Assalamu alaikum jama'a, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Akwai abubuwa da yawa wanda nake so na yi bayani a kansu. Misali kamar abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu Najeriya da kuma irin abubuwan da suke faruwa a irin Sudan da ma sauran ƙasashe da sauransu. Akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata mu duba ko mu yi magana a kansu. Kamar yadda shugabanninmu na arewa na cikin Najeriya suke ta ƙoƙarin ganin cewa a lokacin da suke ƙoƙarin ganin cewa shugaban ƙasa mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu ya naɗa su muƙami. Wasu kuma shugabannin kudu suke ƙoƙarin gayyatarsa domin ya je ya ga ayyukan alkhairi da ya kamata ya musu a state nasu, ba irin namu ba wanda su damuwansu muƙami. To da wannan ne ma gwamna Nasiru El Rufa'i na Kaduna shi ne har ya fito shi ma ya yi magana, ya ce ba na kamun ƙafa don Bola Ahmed Tinubu ya naɗa ni muƙami na cikin ma'aikatan shugaban ƙasa. Malam Nasiru El Rufa'i, gwamnan jihar Kaduna, ya musanta jita-jitar da wasu 'yan Najeriya ke yi cewa yana sha'awar kujerar ma'aikata a sabuwar zaɓaɓɓen shugaban Najeriya, watan Bola Ahmed Tinubu, da za a kafa a ƙarshen watan Mayun shekara na 2023. Gwamna Nasiru El Rufa'i ya musanta raɗe-raɗin ne ranar Asabar a jihar Gombe yayin tattaunawa da manema labarai. Gwamnan na jihar Kaduna da kuma gwamna na jihar Gombe domin ƙaddamar da aikin gine-gine na gidaje 550 da gwamnan na jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya zai yi. El Rufa'i ya ce hasashen da mutane ke yi maganganu ne kawai na soki burudu. To, wasu dai kuma suna tofa albarkacin bakin su 'yan Najeriya, suna cewa shi wa wannan maganganun da Malam Nasiru El Rufa'i yake yi magana ne kawai na shaci faɗi, wanda mutane da dama suke ambatan cewa duka wanda suke kai kawo akan ƙoƙarin kafa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tun a farko akwai alƙawura da gwamnatin ta musu na muƙamai. Amma wasu 'yan Najeriya da dama sun fahimci haka, wasu ba su fahimta ba. Amma daga bisani shi gwamnan ya ce shi ba ya aikata ya yi ba da gudumawa 100% akan ganin cewa an kafa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ba ne don a ba shi wani muƙami. Ya ce baya buƙatar muƙami a wannan gwamnatin. An ambato gwamnan na Kaduna na cewa ya fi mayar da hankali ne kan samarwa Najeriya ci gaba maimakon kwaɗayin wani muƙami a cikin wannan shugabanci ta Bola Ahmed Tinubu da za a kafa ta. Ya ƙara da cewa ba dole ne sai mutum ya kasance cikin gwamnati ba kafin ya taimaka wajen ci gaban Najeriya. Don haka ko baya cikin gwamnatin zai duƙufa wajen ciyar da ita gaba, a cewar gwamna Malam Nasiru El Rufa'i. Ban tattauna da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ba kan wannan batun, don haka ba na son jita-jita. Na karanta yadda ake taƙaddama da kuma yadda ake yaɗa jita-jita akan cewa mun yi aiki ne tuƙuru don ganin biyan buƙatanmu ba biyan buƙatan 'yan Najeriya ba. Amma daga bisani dai wasu jama'a da dama suna ganin cewa menene yake kawo takaddama tsakanin manya-manyan arewacin Najeriya, wanda wasu ke ganin cewa manyan arewacin Najeriya sukan yi aiki ne tuƙuru a gwamnati ba don ganin cewa sun kafa gwamnati ba, suna yi ne kawai don ganin cewa sun kafa kansu. To da wannan ma gwamna Malam Nasiru El-Rufai ya ƙara da cewa ya fi son Ƙasarsa ta ci gaba, kuma zai yi dukkan abin da zai yi wajen ganin hakan. Gwamnan na Kaduna ya ce idan ya sauka daga mulki a ƙarshen watan Mayu, zai ɗauki lokaci yana hutawa a gidansa, amma kuwa zai bayar da shawara idan buƙatar hakan ta taso domin ciyar da ƙasarsa Najeriya gaba. Malam Nasiru El-Rufa'i ya sake tabbatar wa 'yan Najeriya ba za su yi nadamar zaɓen Bola Ahmed Tinubu ba a matsayin shugaban ƙasa ba, domin wasu abubuwa da ya lissafo. A ranar 29 ga watan Mayu ne gwamna Nasiru El-Rufa'i zai miƙa mulki ga sabon zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kaduna, Sanata Uba Sani, wadda ɗan jam'iyyarsa ne ta APC. Ya zuwa yanzu zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai ambaci sunan kowa ba da zai yi ba wa muƙami ba, ƙananan muƙamai da kuma manya-manyan muƙamai. Shugaban ƙasar Najeriya mai jiran gado, wato Bola Ahmed Tinubu, ya ce shi bai ambaci sunan kowa ba. Da haka ya ce Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce da Allah jama'a su yi haƙuri, su daina yaɗa jita-jita. Jita-jita. Da haka Malam Nasiru El-Rufa'i ya ƙara dubawa, ya ce mutanen Najeriya su kwantar da hankalinsu, insha Allah abin da suke ganin cewa ba zai bi a mulkin nan za su ji daɗi, domin abubuwa da yawa mutanen Najeriya sun ƙoƙarin ganin cewa wannan abu zai kawo musu ci gaba ne ko kuma ya kawo musu jin daɗi a cikin ƙasarsu, amma hakan bai kasance ba. To, a wani labarin kuma sai aka ce waiwaye fara kwasar 'yan Najeriya daga Sudan daga cikar 'Yar'Adua shekara 13 da rasuwa. To, abin magana kenan, ka san an ce abin magana baya kaɗan. Da haka wannan shi ma ya kamata mu muku bayani a kansa da kuma mu tattauna mu ga yaya ne abin ya kasance. Mu ga yaya ne abin ya me ya kasance. Da haka 'yan Najeriya da dama akwai wanda suka mai da hankalinsu akan abubuwa. Sannan kuma a wani bayani ake cewa ku kalli yadda aka yi bikin naɗin, ku kalli yadda aka yi bikin naɗin Sarkin Ingila wato Charles. Wannan shafi ne da ke kawo muku batutuwa da kuma abubuwa da suka shafi dukkanin labaran duniya. Hotunan kwalliya da masu yankan alƙalma a cikin hotunan Afirka, wanda ake cewa shi ne fa kaɗai ƙayatarwa. Amma jama'a, ya Allah shin tambaye ku, a duk lokacin da ya kasance mun zaɓi sabuwar gwamnati, muna da abin da ya wuce, ba mu da abin da ya wuce addu'a. Domin dukkanin abin da muka zaɓa, mu muna yi zaɓi ne, amma muna bar wa Allah zaɓi, domin Allah shi ne zai zaɓa mana mafi alkhairi. Amma mu dai addu'ar mu shine Allah ya sa abin da muka zaɓa a wannan ƙasa tamu Najeriya ya zame mana alkhairi a gare mu da kuma al'ummar ƙasar mu baki ɗaya. Kuma a bayanin da muke yi, dukkanin wasu abubuwa da suke damun mu a wannan ƙasa tamu Najeriya, kullum ba abin da muke face roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan abu ya zo ƙarshe, kama daga kan 'yan ta'adda, Boko Haram, kidnappings da ma sauransu. Kullum addu'ar mu Allah kawai ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Bai kamata muna jita-jita a junanmu ba, ko kuma muna faɗa da junanmu ba, ko kuma wani cacan baki ba. No, burinmu kawai shine mu samu ci gaba a wannan ƙasa tamu Najeriya, domin fa kusan cewa sai da zaman lafiya ake samun ci gaba. Misali yanzu A wannan rikici da ya afku a ƙasar Sudan a ɗan kwanakin nan, inda al'umma sun san yawan asara da aka yi, kama daga rayuka, dukiya, da ma abubuwan ci gaba baki ɗaya, da ma wanda aka jikkata, ba ƙaramin asara aka yi ba. Ba abin da tashin hankali ke haifarwa face koma baya. To me ya kamata mu yi? Sai mu ringa sa lura a cikin dukkan al'amuranmu da za mu yi, mu gane su wane ne suke so su haddasa mu. A sauran ƙasashen duniya akwai ƙasashe da yawa wanda su damuwarsu su ga Afirka ba ta zaman lafiya. To amma mu manyanmu na Afirka wannan ba shi ba ne damuwarsu, damuwarsu mulki. Ba ruwan manyan Afirka da talaka, ba ruwan manyan Arewa da wani hali talakan su zai shiga ciki, ba ruwan manyan Afirka da kuma sauran abubuwa da zai faru da talakawansu, damuwarsu kawai kwaɗayin mulki. To amma mu ne ba abin da za mu ce face abubuwan da ke faruwa a Sudan da sauransu. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan bala'i da yake afkuwa a wannan ƙasa ta Sudan. Duk da ma na jiya mun samu labarin cewa duka an mutane shugabannin biyu sun isa ƙasar Saudiya don tattaunawan yin sulhu a tsakaninsu. To muna fatan Allah ya sa a yi sulhu, Allah ya sa kuma a yi sulhu a domin a samu a tsagaita wannan wutan da ake ta yi a ƙasar Sudan. To mu ma dai 'yan Najeriya ba ma so mu tayar da hankalinmu, ya kamata mu zama tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya. Because a Najeriya akwai wasu irin, akwai wanda ƙabilanci yakan ruɗan su zo su haddasa mana wasu fitina. Irin wanda ya kamata al'umma mu ringa ganewa. Lokacin da muke zamanin mu na da akwai iyaye da kakanni. Lokacin ba a ilimin addini kamar na yanzu ba, ba a ilimin boko kamar na yanzu ba, bi ma'ana ilimin zamani. Amma me yasa lokacin ba a faɗa? Maƙocinka ga ya zama tamkar ɗan uwanka. Ka tare da maƙocinka tamkar ɗan uwanka, ba a jin kanku, ba a komai. Wannan zai ɗauki ƙafa ya shiga gidan wayan nan. Haka zalika wannan zai ɗauki ƙafa ya shiga gidan su wannan. Amma menene yasa yanzu mun yi ilimin zamani, mun yi na addini, me yasa zai zo muna faɗa da junanmu, muna kakkashe kanmu, sai da wasu 'yan tsiraru 'yan siyasa a cikinmu suna zuga mu don biyan buƙatar kansu? Ya kamata mu yi nazari, mu san menene ke tafiya a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya, da kuma 'yan siyasar mu kuna da sanin cewa za su iya yin komai, ko da a ce duka kusan garin su za su hallaka ko mazaɓar su, ganin cewa sun hau kan wannan karagar mulki. Me yasa ake ruɗan mu da addini? Me yasa ake ruɗan mu da ƙabilanci? Me yasa ake ruɗan mu da ɓangaranci? Ya kamata mu yi hankali, mu fahimci menene wannan rayuwa ta ƙasar mu take ciki, musamman ma mu matasa wanda mu aka fi yaudara a cikin Najeriya. Lokacin in an tashi za a yi yaƙin neman zaɓe, duk wani ɗan siyasa da ya fito ba maganar da ke bakinsa face cewa matasa ku ne ƙashin al'umma, ku ne manyan gobe, ku ne so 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 kaza kaza kaza. Ya kamata ku tashi ka'in da na'in ganin cewa kun kafa gwamnati domin kawo ci gaban ku. A yi ta ruɗan matasanmu da maganganu iri daban-daban, amma daga bayan an zo an gama siyasa an yi zaɓe, in an zo maganar muƙami, in ba ma da yanzu a wannan zaɓe da ya wuce ba, muka ganin cewa mutane sun tsaya tuƙuru, sun kawo matasa sun shigo cikin al'umma, shi al'umma sun zo su ma sun kafa gwamnati a wasu sassan Najeriya daban-daban. To abin da zai baka mamaki shine akwai abin da ake ce masa Youth Parliament a chamber na House of Assembly. Youth Parliament da kuke jin su, da kuke jin labarin Youth Parliament, wasu matasa da yawa ba san me ake nufi da Youth Parliament ba. Akwai chamber nasu a House wanda wai su ne masu wakiltan matasan Najeriya daga kowane mazaɓa, daga kowane state akwai mai wakiltar wannan state ɗin. To amma abin da zai baka mamaki akan Youth Parliament, wanda kwanaki mun yi bayani akan Youth Parliament, abin da zai baka mamaki ba matashi duk inda ka je ka na state na faɗin Najeriya 26 state nan, In ga jagora na youth parliament a house, za ga ba matashi bane, za ga tsoho ne. Mukami ne kuma wannan na matasa, don haka matashi sai sun ciwon matashi ɗan uwansa. To abin da muke korafi da kuma muke bayani a kansa shine, lokacin da aka zo ba da mukamai na siyasa, ba ka taɓa kallon matashi a ciki ba. Wanda ake kallo su tsofaffi ne, wanda sun tara kuɗin ko kuma sa su tara wa 'ya'yansu ne kuɗi. Su ne za ka ƙara kallon su akan wannan matsayi, akan wannan mukami ake ƙoƙarin ƙara ba su. Kuma su kowa riga da san cewa matashi shine zai kawo abubuwa na ci gaba na zamani. Amma duk wanda ba matashi ba, manyan da ake ba su nan damuwar su kawai su ga sun kafa kansu ko kuma su ga sun tara kuɗi a 'ya'yansu. To sai a hana matashi. In an matashi ya magana, menene dalili daga shi yana son matsayi amma an hana shi, sai a ce bai mallaki hankalin kansa ba. Mu ba wa mallaka hankalin kanmu kenan sai lokacin siyasa, lokacin za a zo a ringa mana ihu ana matasa ku ne manyan gobe, ya kamata ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatanku, so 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 kaza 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 kaza. Me ake so matashi yayi? Kun san da cewa matasanmu in suka gurɓace, dole ƙasa a ga gurɓacewarta. Zaman matashi ba aikin yi, zaman matashi da yunwa, zaman matashi da ba a gina wasu kamfanoni a faɗin Najeriya inda zai samu kansa ba, suke ja mana wannan taɓarɓarewar tsaro da ma sauransu a wannan ƙasa tamu Najeriya. Ya kamata wannan gwamnati mai zuwa, gwamnati na Bola Ahmed Tinubu, shawar da za mu iya bata guda ɗaya ne kawai, ta mayar da hankali akan ganin ci gaban matasa da kuma kafa kamfanonuwa ta yadda matasa za su amfana. Domin matasa sun ba da gudumawa 100% ganin cewa an kafa wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. Mu dai a kullum ba ma fatar komai face Allah ya sanya alkhairi, Allah kuma ya ƙara kawo mana ci gaba mai ɗorewa a wannan ƙasa tamu Najeriya. Sannan kuma shugaban ƙasar Nijar watan Muhammad Bazoum shi ma ya ce muna fata Sarki Charles zai koyi da mahaifiyarsa, inji Muhammad Bazoum kenan, shugaban ƙasar Najeriya, ai shugaban ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ya ce ƙasarsa da Birtaniya na da babbar alaƙa, kasancewa a shekarun baya-bayan nan na Birtaniya ta buɗe ofishin jakadancinta a ƙasar domin ƙarfafa zumunci tsakaninsu da ƙasar Nijar. Haka ma a wani shafin shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu shi ma ta Charles murnar naɗinsa sarauta. Zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya sabon sarkin Ingila Charles murnar bikin naɗinsa da aka yi, inda ya ce abin alfahari a wajen naɗin wannan sarautar wata 'yar Najeriya ta yi wanka wanda ya ɗauki idon mutane, ta yi wankanta na al'ada. Ya ce ai wannan ma ta wakilci Najeriya gabaki ɗaya. Ya ce ai wannan ta wakilci Najeriya gabaki ɗaya. Da haka mu dai shawarar mu kamar yadda kullum muke ƙara barwa, mu daure 'yan Najeriya, mu dage da addu'a da kuma abubuwa da su kawo mana ci gaba a wannan ƙasa tamu Najeriya. Matasa mu ne ginshiƙin wannan ƙasa tamu Najeriya, in mun ɓaci babu sauran abu nan. Sannan kuma don Allah muna shawartar wannan gwamnati mai jiran gado, in ta tashi ba da muƙami, ta taimaka ta waiwayi matasa, ta taimaka ta waiwayi matasa, ta taimaka ta waiwayi matasa, sannan ta ba da aikin yi. Sannan wannan youth parliament da ake samun su wanda suke wakiltar matasa a can ba, don Allah muna fatar wannan gwamnati mai jiran gado za ta gyara da kuma duba ta kawo mana matasa su wakilce mu a wannan wurare. Duk inda matashi ne kamata ya wakilce mu, muna fatan gwamnati mai jiran gado za ta sa matashi ɗan uwanmu ya wakilce mu a wannan wuri. Hada salam. Allah ya mana jagora, Allah kuma ya sa mu ci gajiyar wannan gwamnati, kuma Allah ya nuna mana ranar da da lafiya. Hada salam. A barku lafiya. Daga ni naku Ismail M. Jafar, Kano, Najeriya.